Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na kalli Ayan cike da fara'a na ce, "Ai mun je da kai nan, ka san ko ina, ka ba su address su je." Ido na ƙifta masa, mamaki ya kama su. Kar fa da gaske soyayya muke da Ayan, gashi ma har ya san dangina. Ya ce, "Mu je na sauke ki a gida ko?" Abi ya ce, "No, ku tsaya, dole da ita za a tafi gaban iyayenta. Muka sani ko ƙarya take." Na ce ba damuwa. Muna zaune aka shirya tafiya Maiduguri a jirgi abinka da naira. Manyan mata su biyu, su Abi su uku, sai Ayan da ni kuma. Ina kusa da shi babu wanda ke kula da kowa. Ina kusa da shi babu wanda ke kula kowa. Wai abinka da masu kuɗi, sai ga ni a jirgi. Ina tsoro dai haka na matse. Mintuna kaɗan sai ga mu a Maiduguri. Allah ya sa muna zuwa wata rana na san ko ina. Motoci aka kawo musu 'yan gaske. Na yi jagora har gidan su Abbanmu. Nan fa 'yan uwansa Allah sarki suka dinga murna cewar Amma da ni mun girmama su, mun ba su haƙƙinsu. Za a yi min aure amma su aka bar wa komai a matsayinsu na dangin uba. Haba shi ya yi mamakin irin mutunci da karramawar da aka musu, duk da cewa ba masu kuɗi ba ne, amma an mutunta su matuƙa. Matan ne kaɗai suke ta yatsuna fuska suna taɓe baki. Kun san dama mata sun fi maza kasa danne abu. Nan take abin mamaki suka ce a ɗaura aure domin su Abi su gama shirya mugunta a kaina. Dangin Abba na sai da suka tabbatar ina so da yarda ta sannan kawai suka tara mutane a masallaci. Shi kanshi Ayan bai yi tunanin abin zai ce. Shi kanshi Ayan bai yi tunanin Abi zai ce a ɗaura auren ba. Shi sam bai ma kawo nan kusa za a ɗaura auren ba. Nan take da na sani da nadama suka lulluɓe shi. Ni ma haka har kuka a ɓoye. ‘Yar yarinya da ni yanzu na shiga 17 years a ce za a yi min aure. Tunowa na yi amma na na can rai a hannun Allah. Ina zaune na ji ana guɗa kamar wasa wai an ɗaura sadaki 300,000. Ina jin yadda na yi tsada a sadakina sai gashi ina murna. Na ji kuɗi, domin ni in dai kuɗi ne an gama kawai. Har wani yanga na fara yi daga jin sadakina 300,000. Ayan kamar an ce an masa mutuwa. Ya kasa ɓoye fushinsa. Nan na karɓi numbers na danginmu na ba su tawa. Muka musu sallama za mu dawo Kano. Har kuɗi na ɗan ba su kaɗan cikin na sadakina, da ƙyar ma suka karɓa. Domin Ayan ya ba su kuɗi masu yawa. Ba mu zarce ko'ina ba sai Kano a jirgi. Muna sauka sai ƙauyen Rimin Gado, dangin Amma. Mun samu kaɗan daga ciki na nuna musu kaf dangina. An karɓe mu a mutunce, sai dai na ce Amma ta ce a gaishe su. Ba ta da lafiya ne. Kamar yadda na faɗa wa dangin Abba, sun ji ba daɗi har wasu sun ce za su zo duba ta. Shaf shaf muka gama komai, su ma sun sha kuɗi wajen Ayan, amma kowa ya san wannan ango ba shi da fara'a kamar ba auren so ba. Haka muke da shi, sosai yake fushi a fili. Su Abi sai kuskus suke yi ana shirya mugunta. A ranar muka dawo cikin garin Kano, ba ni da burin da ya wuce na je na ga Amma ta samu sauƙi. Daga ni sai Ayan a mota yana driving cike da zumuɗi na ce, "Ka yi waya na je, an gama aikin tunda na yarda an ɗaura auren." Kallo na yi a matuƙar hasale ya ce, "An daɗe da gama mata aiki, tuni an yi komai, je ki gani." A hospital ɗin ya sauke ni, ya figi motarsa ya bar ni tsaye baki buɗe jakata a rataye. Na ce oho dai, ni tunda zan samu kuɗi shi kenan. Ya kaga Amma ta samu lafiya, gashi na yi auren da take buri na yi. Na cika wa Amma burinta, gashi na yi auren da take so. Da sauri na shiga ɗakin da su Maisha ke ciki, special room aka ba mu saboda naira. Ina shiga gabana ya ba da dam. Ganin su Mina suna rusa uban kuka. Ga mutum nan a lulluɓe da alama gawa ce. Lokacin dare ya yi, jakata na jefar a ƙasa, a tsorace na ƙarasa tare da buɗe gawar. Inna lillahi na maimaita domin Amma ce tabbas ta rasu. Zubewa na ƙasa sumammiya.
Nan likita suka shigo aka maida ni gadon tare da rufuwa a kaina, da ƙyar na farfaɗo ina uban gunjin kuka. Sai haƙuri ake ba mu. Su Minat suna rungume a jikina, kwana muka yi kuka. Ni a tunanina laifin Ayan ne mugu. Su suka kashe min Amma. Gashi ya zalunce ni, na yarda an ɗaura min aure da shi, amma sun yi ganganci da rayuwar Amma ta rasu. Wayyo Allah, yau ina algus ɗin da nake yi saboda maganin Amma, duk saboda kar ta mutu ta sha wahala nake tsoro. Kullum yawon neman kuɗina na tsallake riski da dama don kawai na samo kuɗin magani. Ba tare da sanin uwata ba na je na yi auren kasuwanci don saboda kar ta mutu a yi mata magani ta warke. Na yi duk abin da zan yi amma kash bai yi amfani ba. Sai ma gani nake yi ina zargin kaina cewar da hannuna na kashe Amma, domin ni ce na damu sai an mata aiki, duk da cewa an faɗa mana cewar aiki biyu za a yi mata, da na ƙafafu sai kuma wani a cikin mahaifarta. Shi ne matsalar. Ba lallai ta tashi ba, amma na dage sai an yi. Gani nake za ta warke, da na sani da nadama nake ta faman yi. Amma na zaune lafiya na damu. Gashi ashe ta hanyar aikin da kuɗin da komai. Gashi ashe ta hanyar aiki da kuɗin da komai, amma sai lokacinta ta rasu. Burina bai cika ba domin bani da burin da ya wuce na yi kuɗi Amma ta ji daɗin duniya tare da ƙannena, sannan na yi aure. Amma ta ga mijina da jikokinta. Amma kash, babu ko ɗaya da ta gani domin wannan auren ma na kasuwanci ne. Iya ƙarfina na ƙwalla ƙara da ihu, kowa sai da ya tausaya mana. Kuka muke ba ji ba gani tare da tumami har da birgima tare da shure-shure. Abin sai wanda ya gani. Sai da muka kwana cir muna abu ɗaya. Gari ya waye ma muka ɗaura. Lokacin aka ce mu zo mu nemo 'yan uwanmu maza a ɗauki gawa. Nan take na waya dangin Amma kaf da dangin Abba da sauran maƙwabta da abokan arziki. Tuni zancen ya watsu Amma ta rasu. Allah ya taimake ni dangin ubana ne suka ɗaura min aure. Haka dangin uwata da saninsu. Har mamakin auren nake yi saboda kuɗi wai a rana ɗaya an yi an gama komai. Gaskiya kuɗi sun yi a rayuwa. Gaskiya duk wanda ya san Amma mutuniyar kirki ya girgiza da mutuwar nan. Nan take asibitin ya samu halartar dangin Amma maza da mata. Da yake mutuwa ce har sun zo mana. Da taimakonsu aka ba mu gawar muka tafi da ita ɗan gidanmu na talauci. Nan fa dangin Abba ma na Maiduguri sun samu damar zuwa da yawa. Ga 'yan unguwa har da ƙawata Nawwara. Su Shehu mai waya su ne kan gaba. Adamu kansila ma ya zo, aka haɗa gawa tare da sallatarta aka gaida gidanta na gaskiya. Kuka muke yi sosai, musamman ma ni da Minat. Maisha ba hankali sosai, sam bata ma damu ba sosai. Har ta daina kuka. Mu kuwa sai nasiha ake mana da wa'azi ana ba mu haƙuri. Washe gari kuwa da safe ana ta kawo mana abinci daga maƙwabta. Ga wani dangin Amma sun dafa. Maisha ta sha baccin da ta tashi ba hankali ta fara buɗe abinci iri-iri. Sai ta rufe ta dawo gefe na tare da nuna min da yatsanta. Tana, "Sista, ni wancan nake so." Cike da shagwaɓa ta ce, "Ni mai tururin can nake so." Sai da ta ba mutane dariya. Da rana kuwa tana cin tuwon shinkafa ta ce, "Sista, wai kamar ana biki, mu ci tuwonmu mu sha kokonmu. Amma ta tafi Rimin Gado kafin ta dawo." Haka muke ta amsar gaisuwa har aka yi sadakar uku. Dangin nesa duk wasu sun tafi sai iya na Amma mata da wasu mazan su uku wanda suke uba ɗaya da Amma. Maƙwabta suna kawo mana abinci iri-iri kullum. Da kuɗin sadaki na nake yin komai. Na kashe kuɗi sosai domin mutuwa yanzu kamar biki haka take. Minat sun ji ana ta ce min amarya, Allah sarki. Jiya aka ɗaura mata aure saboda har 'yan unguwarmu sun san an yi auren. Domin mun zo da Ayan tare da Sa'abi sun ga gidanmu na asali da muke rayuwa. Haka kuma na haɗa su da wasu manyan da ke maƙwabtanmu tunda mu ba mu da 'yan uwa a cikin Kano sai abokan arziki. Ga shi Amma na asibiti kuma bai dace a ce an yi aure ba wasu shaidu ba. Babu sanin mutane ai babu daɗi, a ganina bai dace ba. Shi ya sa na ce dole mu zo shaf-shaf su gani su san inda muke da zama. Duk da cewa dangin Aya sun mun kallon wulaƙanci.
Ganin inda muke da zama har dariya suka yi masa. Dama sun san ai sai talakance za ta iya aurensa. Ni dai ko a jikina tunda kuɗi zan samu. Gani nake kuɗi su ne maganin komai. Sai gashi tun ba a je ko ina ba an saukar min da aya. Minat ce ta ja ni gefe ta ce, "Sista, ya na ji ana ce miki amarya ne? Ki bari baƙi su tafi zan sanar da ku komai. Da gaske kin yi aure? No, ki bari idan mun nutsu za ki ji." Bayan an yi sadakar bakwai muna zaune dangin Amma suka samu a tsakiya cewar za su ɗauki Mina da Ma'isha su tafi da su ƙauye, ni kuma tunda na yi aure na zauna a ɗakin mijina, duk da cewa abin ya ɗaure musu kai. Rashin ganin angon nawa a wajen jana'izar Amma. Amma sai na ce da su baya ƙasar, ya yi tafiya ƙasar waje. Cikin ladabi na ce ni ban ce kar ku tafi da su ba. Dama ku ya dace ku riƙe mu. Amma saboda karatunsu kuma ƙauye ba school, baya ga haka ba su saba da rayuwa a can ba. Kuma ni ma zan shiga damuwa na rashin su ga kuma rashin Amma. Me zai hana a bar min su? Mijina zai riƙe su ba matsala. Zai musu komai sai mu zauna tare. Dangin Amma dama kaɗan suke jira, nan suka fara masifa. To ai ga ki ga su in dai riƙon daɗi gare shi. Sannu 'yan birni, ku 'yan boko ko? To dama don mu fita haƙƙin ku muka ce za mu tafi da ku, amma tunda haka kuka zaɓa shi kenan. A cikin matan ma ɗaya ta ce a'a haba, a bi su a hankali, ai yara ne ga rashin uwa sun yi. Amma har ita Mufidar kanta nawa take? Ƙuruciya ce kawai. Na yi mamaki a birni guda amma kamar Mufida wai Fatima ta yarda ta yi aure tana 'yar 17 a shekaru. Duba fa 'yan birni da sai su kai shekara 30 yarinya na yawo a titi, wai karatu take. Ɗaya daga cikin maza ƙanin Amma ya ce to alhamdulillah, ai mijinta mai kuɗi ne, da alama zai iya riƙe su da amana, na tabbata. Amma ya dace a ce mun je mun ga gidan mijin naki. Gumi ne ya keto min take na ruɗe. Ƙarya na ƙaƙalo na ce ai ba yanzu zan tare ba. Ɗazu mun yi waya da shi, jibi zai dawo daga Turai, sannan za su sa ranar da zan tare, sai na faɗa muku a waya ko na zo har gida na kawo kati. Sai ku zo a yi komai da ku. Ganin mijin nawa mai kuɗi ne tunda sun gan shi tare da danginsa. Ba ƙarya ga shi sun sha kyautar kuɗi kawai sai suka washe baki. Tare da cewa to Allah ya kai mu, ki tabbatar kin yo mana waya. Da sauri na ce insha Allahu. To yanzu abinci fa da sauransu wa zai ba ku? Kuma bai dace ku zauna ku kaɗai ba a wannan gidan ba. Ya ce ai masu gadi zai kawo mana. Ya ce suna kan hanya ma, sojoji ne. Da mamaki suka ce lallai kun yi dacen mai kuɗi, ke ko 'yar nan kin huta a duniya. Dan Allah a dinga tunawa da mu dangi, kar a samu a manta da mu. Na ce haba dai, ai da ku za a ci komai. Nan dai suka yi ta ƙauyancinsu na Fulani, daga nan suka tattara gaba ɗaya suka mana sallama za su tafi. Har kuɗin mota na ba su muka raka su har tasha saboda ba mu saba da su ba. Ko kuka ba mu yi ba saboda sun ishe mu dama, sai ɓata mana gida suke yi, suna sa mu aiki. Suna tafiya mu ukun muka tsaya a wani gidan 'yan haya. Gidan haya ne babba, ɗaki-ɗaki ake ba da hayar, kowa da ɗakinsa. Sun fi mutum 20 a gidan kuma toilet ɗaya gare su. Mina ta ce me za mu yi a nan? Ko magana ban yi ba na ce su zo mu je. Muna shiga muka gaisa da su suna ta mana ta'aziyya. Ɗakin wata dattijuwa Uwaliya na shiga, tana zaune a gefe tana shan kunu. Uwaliya bata taɓa haihuwa a duniya ba. Danginta duk suna ƙauye. Sana'ar aikatau wanke-wanke da shara ce ta kawo ta birni. Bata yi dacen gidan da take aiki ba kuma bata son zaman ƙauye saboda babu sana'ar kirki a can. Sai ta kama hayar ɗaki a birni tana zuwa gidan aikin. Haka da safe ta dawo da yamma. Kullum da fara'arta ta tarbe ni muna gaisawa na ce Uwaliya, idan ba za ki damu ba ki dawo gidanmu da zama mana. Kyauta na baki ɗaki ɗaya, mu kuma sai mu ɗauki ɗaki biyu. Dama gidanmu ɗaki uku ne sai ɗan kicin da toilet. Amma fa ba shi da wani kyau, gidan gida ne na talaka. Amma na san ya fi wanda Uwaliya ke haya a ciki. Da murna Uwaliya ta dinga godiya. Haka mutane suka taya ta murna. Daina biyan kuɗin haya za ta zauna kyauta a gidanmu. Wasu suka dinga mamaki wai duniya ta juya min baya. Duk son kuɗin Mufida yarinyar da komai nata na kuɗi ne. Yau gashi ta ji uwar bari kar a hauro a yi musu fyaɗe har roƙo take a zauna musu kyauta a gida. Lallai duniya.
Tun ba a je ko ina ba kenan. Uwaliya ta kwaso kayanta kaf tare da sanarwa mai gidanta ta dawo gidanmu. Saboda gida ba babban gida ba ne. Ga shi mijin kasuwanci nawa. Saboda gida ba babban gida ba ne, gashi mijin kasuwancin nawa ya kashe min uwa ya gudu ya bar. Uwaliya ta kwaso kayanta kaf tare da sanarwa mai gidanta ta dawo gidanmu. Saboda gidan ba babban gida ba ne. Gashi mijin kasuwancin nawa ya kashe min uwa ya gudu, ban ƙara ganinsa ba. Ya bar ni da igiyar aure mara amfani a kaina. Idan bai neme ni ba ya zan yi? Wayyo, neman kuɗi ya jawo min. Dare ya yi, Uwaliya tana ɗakinta ta gama cin abincin da na siyo mana. Har ita na bawa tana ta godiya saboda Uwaliya mutuniyar kirki ce. Ba ruwanta da kowa, ba gulma ba sa ido. Na tasa ƙannena a gaba, Minat da Ma'isha, na ce dole su ci abinci. Na ga duk sun rame duk da cewa na fi su ramewa sosai. Ba ni da ƙarfin gwiwar da zan mana girki. Duk cikin kuɗin sadaki na nake cinyewa. Minat ta ce, "Sista, ki ci mana, idan ba za ki ci ba mu taya. Idan ba za ki ci ba mu taya za mu iya ci? Duk kin rame. Dan Allah ki ƙara haƙuri, kullum fa sai kin yi kuka cikin dare muna jin ki." Ma'isha ta ce, "Kuma an ce ba kyau ana yi wa wanda ya mutu kuka. Yanzu Amma kina ƙara mata azaba fa." Wani hawayen tausayin kanmu ne ya zubo min, na share ina ƙaƙalo murmushin dole. Tare da sa hannuna a abincin muka fara ci ba don muna so ba. Kawai tunanin Amma nake da kanmu. Tare da igiyar da ke kaina, miji bai san me nake ciki ba. Kaicona, ni kam na tafka kuskure da da na sani da nake yi da nadama. Ganin ba sa ci da yawa na shiga ba su da kaina ina ciyar da su, su ma suna bani. Abin haushi na fi su saurin kuka. Kawai hawaye nake ina ci har sai da na karyar musu zuciya. Su ma suka fara. Ma'isha ta ce, "Wai Amma ba za ta dawo ba ne? Wai sista ba a dawowa?" Na ce ba za ta dawo ba. Ina shashsheƙa na ƙara fashewa da kuka, babu mai lallashi. Muna ta tuno rayuwar da muka yi da Amma mai daɗi tun tasowar mu. Dan ma Allah ya sa gaba ɗaya kayan Amma na sawa na kwashe. Na ba wa danginta don kar ma na gan su baƙin ciki da damuwa da yawan. Don ma kar na gan su baƙin ciki na damuna da yawan kuka. Sai pictures namu da nata, amma komai nata na kwashe na bayar. Masu amfani kawai na ajiye, tunanina ko da kuwa Allah zai bayyana mana abbanmu wata rana. Uwaliya ce ta shigo ta zauna kusa da mu ta fara yi mana nasiha. Tana lallashi tare da kwantar mana da hankali har muka yi shiru. Sai ta fara yi mana labaran tatsuniya na abin dariya. Muka dinga faman dariya kamar ba mu ne ɗazu muke kuka ba. Mun daɗe sosai sannan na ce mu yi bacci. Ta tafi ɗakin da ni ma na ƙulle mana ɗaki. Muna kwance mun cure waje ɗaya. Cike da natsuwa na ce, "Minat, ku tashi mu yi magana." Da sauri suka miƙe zaune a saman katifar domin ko arzikin gado ba mu da shi. Rungume su ne a jikina sannan na kwantar da Ma'isha saman cinyata. Ina shafa kanta, Minat ma tana jikina. Ta jingina, na ce, "Minat, na san kin fi Ma'isha hankali, zan ba ku labari akan zancen da kuke ji na yi aure. Ba wai ba ne, tabbas da gaske Minat na yi aure." Nan na kwashe labarin duk yadda aka yi tun daga fitar da nake nemo kuɗin maganin Amma har haɗuwata da Ayan, Yarima tare da aurena kaf na ba su labari. Ma'isha na san duk ta fahimci komai amma ba za ta kai Minat fuskanta ba. Gani ne Minat tana ta murna tana dariya, na ce, "Menene haka ke kuma?" "Sista, wallahi kin cika wa Amma burinta. Shi yasa kuma alhamdulillah kin sami mai kuɗi. Allah ya sa nagari ne sista, ya tallafa mana. Kawai ni shawara mu dage da addu'a kamar yadda muka saba. Sai ki ga Allah ya canza masa zuciya from bad to good. Kuma I'm serious, ba shi ya kashe Amma ba, domin kina fita aka fito da Amma lafiya, an mata aiki tuni. Kin ga lokacin ma baki je wajensa ba bare ya ce miki ba za a haɗa ta ba sai kin aure shi. Kawai wayo suka yi miki." Na ji daɗin zancen nan Minat sosai da ta gane da ni.
Amma da haushin Ayan nake, a cewar shi ya kashe Amma, amma duk da haka ban wani yarda ba, kawai shi ya kashe mun uwa. Minat ta ce lokacin da Amma ta farfaɗo, sista tana ta neman ki ba nan. Sai ta ce mana na ji a jikina wani abin arziki zai sami ‘yata, abin alfahari na Mufida ta. Yau alkhairi za ta haɗu da shi. Na so a ce zan ga wannan lokacin da idona, amma kash. Sai muka ga ta yi shiru. Ta ƙara riƙe hannuna ta ce, Minat, ku yi wa ‘'yar uwarku biyayya. Idan kuka saɓa mata ba zan yafe maku ba. Ku haɗa kanku, kar ku taɓa rabuwa sai aure. Mufida za ta riƙe min ku da amana kamar ina raye. Ta zama madadina. Sai dai tari ta ci gaba. Ku ce ina son Mufida ta, Allah ya ba ta miji na gari mai ƙaunarta, wanda za ta huta ta ji daɗi a hannunsa. Sannan ku faɗa mata na ce duk wanda ta aura ko waye ta yi masa biyayya, ta ƙara haƙuri, sannan ta kula da shi da rayuwarsa tare da komai nasa da ya shafe shi. Kar ta bari a take mata ‘'yanci, duk rintsi ta ƙwaci ‘'yancinta. Mufida ta na san ba mai tsoro ba ce, don haka kar ta ji tsoron faɗan gaskiya a duk inda take. Ta ji tsoron Allah a duk inda take, ta bi Allah, ta kula da ibada, ta tsare mutuncinta na ‘ya mace, sannan ta bi mijinta, ta kula da iyayensa. Ku riƙe addu'a, ku yi zumunci, dangina da na babanku ba ku da kamar su. Ba da iya Mufida nake ba, gaba ɗayan ku yarana, wannan shine abin da zan bar muku. Shine a matsayin gadon ku tunda ban bar muku komai ba. Ƙarshe ku faɗa wa Mufida idan Allah ya bayyana babanku, ku ce masa duk abin da ya min na yafe masa baki ɗaya. Ni na san ban zalunce shi ba, amma shi ma ya yafe min. Na so a ce na ba ku labari akan zamana da babanku har zuwa saɓanin da muka samu da dalilin saɓaninmu, amma idan Allah ya bayyana sa zai sanar da. Nan muka ga Amma ta yi shiru sista, sai ga doctor ya shigo. Ya yi aune-aune, sai muka ga ya lulluɓe ta, suna magana da Turanci da wasu. Suna magana da Turanci da wasu nurses. Nan take muka ji ashe mutuwa Amma ta yi. Gaba ɗayanmu kafin Minat ta gama ba mu labari mun jiƙe rigarmu da hawaye. Nan Maisha ta ce, Sister Minat, kin manta ta ce mu faɗa wa Mufida wai ta yi aure, wai ta yi aure shine burinta, sannan idan ta yi auren ta faɗa wa mijinta Amma na gaishe shi. Kuma ga amana nan ta ‘yarta Mufida, abin son ta mai share mata hawaye. ‘Ya ɗaya tamkar da dubu, mace mai kamar maza. Ya riƙe ta amana, ya bawa Mufida ta farin ciki shine buƙatar Amma Mufida. Nan take da jin zancen Maisha sai muka koma muna dariya. Muna hawaye kamar Amma ce ke magana. Dama Maisha akwai iya ba da labari. Gashi ba ta mantawa, yayin da ka faɗi abu haka za ta ba da labari. Haka muka yi ta hirar Amma har dai na sa Maisha a tsakiyarmu. Muka kwanta abinmu har barci mai nauyi ya kwashe mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.